Ya iske wani sahabi da ake ce ma Khabbab bin al-Aratti, yana daga cikin sahabbai wanda suka musulunta a karan fari.
Na'am.
Yana karantar da Fatimatu kanwarsa da kuma mijinta. Yana karantar da su Alqur'ani. Sai na Umar tun daga waje ya ƙara jin sautin Qur'ani, abin sai ya ƙara kaɗa mai jiki.
Allah.
Yana shigowa sai ya ce a bashi Qur'anin nan. Suka ce ba za mu baka ba. Fatimatu ta yi ƙarfin hali, ta ce kai najasa ne kuma Qur'ani mai tsarki ne. Haka ba zai yiwu ba. Sai abin ya bashi mamaki, ta yaya duk matsayina a wajenki amma har kin iya jara'an faɗa min wannan magana? Sai ya kai duka, sai mijinta ya kare har ya ji mishi rauni. Daga nan suka yi bayani cewa ta zo ta lallaɓe shi, ta ce ɗan uwana ka musulunta, musulunci zai samu ɗaukaka dalilin ka, kaza kaza. Ta gaya mai kalmomi masu laushi. To a daidai wannan lokaci sai na Umar zuci sai ta ƙara yin laushi, sai ce a karanta mishi Qur'ani.
Ya Allah. Ya Allah.
Suka karanta mishi suratu Taha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha. Wato malam, sahabban nan ko Allah ya halitta su da wata hikima wanda in an ce su karanta Qur'ani ba wai fadamdama alaihim suke ɗaukowa.
Ya Allah.
Sukan tsaya su kalli wani maudu'i ake a ciki.
Akan me ya kamata a
Wace aya ce za ta yi tasiri a wannan lokacin. Likulli maqamin maqal.
Maqal.
Kowane makami akwai abin da ya kamata a faɗa. Dan haka suka karanta mai suratul Taha, a nan ma ya ƙara jin shauƙin Alƙur'ani. Kawai ya ce a nuna mai inda manzon Allah yake.
Ya Allah.
Daga nan sai na Umar ya kama hanya ya tafi inda sahabbai suke ɓoyewa domin su karanta musulunci. Domin manzo Allah bayan ya yi kira 'yan kaɗan da suka musulunta, sai aka samu wani gida da ake ce.